بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 21 ga watan Ramadan, hijira 1444. To na ɗauki zan ɗauki wa'annan mintoci ne in tunatar da mu cewa yau a ranar shahadan Amirul Mu'minin alaihi salam, wanda aka sara ranar 19 ga watan Ramadan, ruhinsa tsatsarka ta bar gangan jikinsa a yammacin 21 ga watan Ramadan. Saboda kamar ta al'umma jaje mace in azama Allahu ujurana bi masabina bi Amirul Mu'minin. To kuma a gabanmu Juma'a akwai ranar Kudus ta duniya, wanda aka nuna goyon baya ga al'umman Falasɗinu kan ta'asan da ake musu, mamayen da aka yi musu. To kuma na bana ya zama ya fita daban da na sauran shekaru, saboda tun kamawan Rajab mutanen nan kulliyomin sai sun kisan kai, kullum sai aka kashe Falasɗini. Wannan al'amari yana da ban alajabi. Kuma da Ramadan ya kama sai aka shiga tsanantawa. Yanzu Masjid al-Aqsa shiga suke su tarwatsa masu sallah, ba su damu ba, su kakka mutane su ɗaɗɗaure. Ana hotuna ne da mutane sun damu da su gani. To a bara mun ƙarfafa gwiwar mutane akan nuna talamuni da al'umman Falasɗinu. Akwai wani abu da ake ce ake yayin cewa a riƙa ɗaga tutan Falasɗinu, an suna da cewa da fly Palestinian flag. To kuma alhamdulillah yan uwa a mazaharorin su a nan Abuja duk suka riƙa ɗaga tutunan Falasɗinu, ko da mazaharin suna yi akan wani abu ne, ranakun Litinin da ranakun Juma'a da kuma ra'ayin ranaku da suka yi mazaharori, duk suka ɗaga tutoti. Saboda haka yana da kyau a wani lokaci a dinga ɗaga waɗannan tutoti na nuna muna tare da al'umman Falasɗinu. Muna tare da al'umman Falasɗinu nuna wani abu ne da ya dame mu duk cikin mu, domin Falasɗina na wannan da ake faman kashewa a madadin mu suke wannan gwagwarmaya, a madadin dukkan al'ummar musulmi ne. Domin kuma wanda suke masu abin da suke masu, in suna iyawa to za su yi ma kowa da kowa, ba masu kuma su ma ɓoye ba. Akwai wani maƙin Allah maƙin annabi wanda yake cewa ainihin wai yaƙin duniya na uku, duk wanda ma bai ce yana nan tafe ba, kamar bai masu abin da ke wai yana nan tafe. Kuma a lokacin ya ce za su ƙona musulmi, za su ƙona larabawa, bai ko ɓoye ba, za su ƙona su ne ƙurmus, haka ya ce. To kuma irin wannan kuma lokaci shi wannan malamin wani Henry Kissinger za ku ya kusan shi ya ɓalo yake wannan magana. Saboda haka su ba su abin da suke tunanin cewa su za su faɗa da al'umma musulmi gaba ɗaya, kuma hankoron su ba Falasɗina ne kaɗai ba, za su kafa daula ta Isra'ila ne da za su mamaye dukkanin wannan yankuna wanda ya haɗa da ƙasashen Falasɗinu da Urdun da Siriya da arewacin ƙasar da ake ce Saudi Arabia har da birnin Madina. Su a wurin su suna cewa birnin Madina ma birnin su, wai da wai Yahudawa ne a wurin kafin annabi ya je kore su, ko da ba annabi suke ce mashi ba, wai ya je kore su, kamar da suke cewa wai ya karkace su ya kore su a ƙasa, wai ƙasan su ce. Saboda haka in sun zana taswira wanda suka shigar da Madina a ciki, su a wurin za su maye wannan wurin ne, ba su kuma tunanin su kenan. Insha Allah wannan mafarki nasu ba zai taɓa yiwuwa ba, amma kuma dai mafarki ne kuma suna ta ta'asan su. Saboda haka ya kamata duk al'umma musulmi su nuna damuwansu a shirin wannan ranar Kudus, ainihin a yi ta a ko'ina. Mun san cewa dama mun zaɓi waɗansu birane ne musamman muka ce a nan ne za a yi Kudus. A da kamar birni 22 muke yi, to amma saboda irin yanayin tsaro da aka jefa ƙasar na ciki, wanda tafiye-tafiye ma da wahala, saboda haka sai zama a waɗansu birane ma da ba a saba yi ba duk an yi bara. Haka nan kuma wannan bana ma haka nan. Saboda haka za a iya yi a biranen da ma ba a saba yi ba. In zai yiwu yana da kyau a je a manyan birane, in ma ba zai yiwu ba waɗansu biranen da ba a saba yi ba ma duk ana iya yi. Ba kamar Ashura da muka ce ko a ƙauyuka za a yi ba, amma shi ranar Ƙudus ranar ta namu ne wanda yake kamar ta duniyar ta gani mana tare da su. Za a yi a muhimman wurare.
Kuma ba kawai ranar Ƙudus za mu nuna tazamuni da al'umman Falasɗinu ba. Duk wani lokacin da ake masu wannan ta'asa ɗin ya kamata mu nuna, tunda sauran duniya ma suna yi. Mutum yana bibiyar labaru zai ga a sauran biranen duniya duk an tafi fitowa ana nuna rashin goyon baya ga irin ta'asan da ake ma al'ummar Falasɗinu a wannan wata mai tsarki na Ramadan. Saboda haka bai kamata a ce mu sai ranar Ƙudus ɗin ne kawai za mu yi ba. A kowane lokaci ma muna iya nuna tazamun a zantukanmu da kalamanmu da rubuce-rubucenmu a jaridu da kuma shafuffuka na yanzu zamanin intanet da kuma ainihin waƙoƙi da ire-irensu, duk a dunga tunatar da al'umma, ya faɗakar da ita wannan abin da ke faruwa al'ummar Falasɗinu ya zama ya shafi mu gaba ɗaya mu. Ina fata mu ga sauyi insha Allah, kuma sauran al'umma da suke kallon abin na wasu ne, to muna fata Allah ya faɗakar da su su gane cewa na kowa da kowa ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.